Sai aka ga cewa gwamna ya tsaya tsayin daka ce a zauna tare da hukumomin jarabawoyin nan wayanda ake ganin cewa suna bin kuɗaɗe wayanda ba a biya su ba. To muka fara zama tare da shi, shi ya yi jagorancin zama na farko wanda aka yi da hukumar jarabawa ta WAEC, wanda da muka zanna aka yi bayani da su, suka ce kuɗin da suke bin jihar Zamfara da naira biliyan 1 da miliyan 400. Cikin iyawa Allah, Gwamna Dauda Lawal ya biya mutanen nan kuɗaɗensu, aka saki jarabawoyin nan na wayannan yara namu. A halin yanzu har zuwa shekarar 2024 duka sakamakon abin na jarabawa da aka yi na WAEC an riga an sake shi, babu wani sakamako wanda ake riƙe da shi. Yanzu kawai sakamakon da muke da shi na wannan shekarar na 2025, wanda in Allah ya sa da zarar aka ce an gama buga takardun shaida, certificate, cewa sun ƙare, to za a ba jihar Zamfara kuma za a ba yaranmu domin su riƙa takardun su. Amma babu wata jarabawa ta WAEC wadda wa'ancan gwamnatota ba su biya ba, wadda Gwamna Dauda bai biya ba, yanzu shi ya biya, ya taimaka, kuma alhamdulillahi muna godiya gare shi akan wannan ƙwazo da ya nuna. Sai na biyu, ɓangaren wa hukuma jarabawa ta NECO. Ko da ya karɓi mulki ranar 29 ga watan Mayu na shekarar 2023, ana sauran sati ɗaya a fara jarabawa ta NECO, amma kuma ba a biya ma yara ba na jihar Zamfara, musamman makarantun gwamnati, ba a biya musu kuɗi na jarabawan nan ba. Mai daraja gwamna ya roƙi wannan hukumar jarabawa ta NECO da ta ba da dama a ba da sati 2 wanda zai shiga cikin lokacin da za a rantsar da shi, domin a daidaita a tabbatar da yaran nan sun samu yin jarabawan nan. Hukumar nan ta NECO ta taimaka, ta yarda, ta aminta, ganin cewa dattijon arziki ne, ta ba da dama aka ɗaga wannan jarabawa da sati 2. Bayan an rantsar da shi, aka je aka ba da dama yaranmu suka zo suka rubuta jarabawa. To daga shekara ta 2019 zuwa ta 2023 ɗin nan, kuɗin jarabawa na naira biliyan 1 da miliyan 300 na NECO, Allah cikin ikon shi ya zuwa yanzu Gwamna Dauda Lawal ya biya waɗannan jarabawoyi, kuma an sake su, kuma yara na nan na karɓar sakamakon result ɗinsu, certificate ɗinsu original da komi, wanda a halin yanzu komi ya daidai. Duk da shekara ta bara ta 2024 shi ma an saki sakamakon certificate ɗinsu original, ga ta nan na duka an kawo, ga su nan an kawo ta shekara ta 2021, original certificate ɗin da ready, wanda za a riga a ba ɗalibai waɗanda suka kammala karatunsu. Sai wannan abin nan kaso na uku, wanda ke jarabawoyin da aka yi shekarun 2015, 2016, 2017, 2018, wanda ƙarni ne guda na mulki, wanda waccan gwamnatin ta wancan lokaci shekara 4 daga farkon shekara har zuwa ƙarshen wannan shekarar, saboda rashin sanin ya kamata, saboda rashin dattijantaka, saboda rashin sanin muhimmancin ilimi, wannan gwamnati ta ƙi ta biya, shekara 4 ba ta biya kuɗin jarabawoyin ɗaliban nan ba. Haka ɗaliban nan suka ƙarata, waɗansu sun samu zuwa makarantun jami'o'i akan alƙawarin cewa idan an samu result ɗinsu za su zo su kawo, amma ba a ba su result ɗin ba. Waɗansu sun abin da jami'o'in nan sun ba su dama sun ci gaba da karatu har suka kammala, amma da yake ba a kawo takardar shaida ba, dole aka hana musu su ma takardun shaida ƙara waɗannan jami'o'i ɗin da kuma manyan makarantu, da cewa ba za su tafi aiki yi ma ƙasa hidima ba saboda babu wannan result ɗin. Ga su sun ƙare, amma ga su nan ba su nan ba su nan. Akwai waɗanda su kuma saboda rashin wannan takardun shaida ba su ma samu zuwa manyan makarantu na gaba ga secondary school ba, ballantana su ƙaro ilimi, sun zama 'yan bangar siyasa. Waɗanda kawai suka samu tahiya, waɗanda suke uwayensu suna da hannu da shuni, su ne suka sake biya musu waɗansu dama, suka sake rubuta jarabawa ta kuɗi wanda suka biya, sannan suka samu nasara, sannan suka wuce. To kaga wayannan 'ya'yan talakawa da ba a kula da su ba, da ba a ɗauke su bakin komi ba, saboda wai don tunanin cewa ba ilimi ba ya da muhimmanci a jihar Zamfara. To su ne annan suna nan sun kamai da su 'yan banga siyasa, suna yawo su da 'yan siyasa, a shiga wannan mota, a shiga wancan, a hau wancan mashin, ana cin mutuncin mutane da sauransu. Wasu daga cikinsu sun zamo ma 'yan daba Domin su ne ke zama suna tare mutane akan hanya, suna an shi ƙwace wayoyinsu da sauran dai miyagun halayya. To akan alƙawari na shi mai girma gwamna Dauda da ya yi na cewa ba zai yadda matasan jihar Zamfara su lalace ba, ya san muhimmancin ilimi, kuma dukkan matasan jihar Zamfara 'ya'yan shi ne. Yadda yake son 'ya'yan shi su ci gaba, haka yake son 'ya'yan jihar Zamfara na kowane ne su ci gaba. Don haka ya yanke shawarar dole ne ya biya wannan kuɗi na wannan jarabawoyi da aka yi wanda ba a biya ba, wanda kuɗin nan sun kama naira biliyan 1 da naira miliyan 22 na wannan shekaru guda 4. Su ne kuke gani, ga sunan mun jera, ga sunan kuna gani, ga sunan an jera: shekara ta 2015, shekara ta 2016, shekara ta 2017, shekara ta 2018, sannan ta shekara ta 2024 da aka yi bara wanda an riga an biya, to ga ta nan ita ma. To da wannan za mu ga cewa da zara aka bi bayar da wannan takardu, babu sauran jarabawa ta ƙasa ko guda wadda jihar Zamfara ke bin waɗannan hukumomi na jarabawoyi. Cikin iyawa Allah, mai girma gwamna Dauda Lawal ya yunƙura, ya yi hoɓɓasa, ya biya, wanda ba ƙaramin jajircewa ba ne. Saboda wannan harka ta ilimi, harka ta karatu, ba harka ba ce wanda ake ganin a ci gabanta take yanki, ba kamar gina hanyoyi ba, ba kamar gina riyoji ba, ba kamar gina asibitota ba wanda za a gani. A'a, shi wannan harkar ilimi sai an ɗauki shekaru, domin waɗanda an ba ilimin nan sai sun ƙaro ilimi, sun zama wani abu wanda zai ɗauka ma sama da shekara 8 kamin a gano cewa ga roman demokaradiyya ta ɓangaren ilimi wanda aka samu. To amma Dr. Dauda ya runtse ido, ya ga cewa bayan za a yi a samu ci gaban al'ummar jihar Zamfara face sai an samu 'yan Zamfara masu ingantaccen ilimi. Don haka ya runtse ido ya biya wa'annan zunzurutun kuɗaɗe, biliyoyin kuɗaɗe, domin an so wannan sakamako na jarabawoyi na yaranmu, domin su ci gaba da ƙaro ilimin su, su ma su zama managarta masu ci gaba waɗanda za su iya ragama jihar Zamfara cikin ilimi da hazaƙa nan zuwa gaba idan Allah kai su ga wannan matsayi na riƙon jihar Zamfara. To muna godiya ga mai girma gwamna akan wannan jajircewa da ya yi, akan wannan ƙuduri nashi na ganin ci gaban jihar Zamfara, musamman ta fannin ilimi. Wannan aiki ba ɗan ƙaramin aiki ba ne, kuma ba ɗan ƙaramin ƙuduri ba ne wanda gwamna ya sa gaba. Da wannan nake faɗa ma al'ummar jihar Zamfara cewa in Allah ya so yarda, da mun tashi daga wannan taro na manema labarai, za mu damƙa waɗannan takardu zuwa ga darakta mai kula da harkokin jarabawoyi na jihar Zamfara, wanda shi kuma daga nan zuwa ranar Juma'a duka makarantun da suka abun ya shafa na wannan jarabawoyi za a hannunta musu waɗannan jarabawoyi nasu insha Allahu, domin su raba ma ɗaliban nan waɗanda suka ƙara makarantun nan. Akwai broadsheet nasu na wanda ke nuna ga result ɗinsu wanda aka yi, sannan akwai kuma ita certificate original wanda duk aka ba kowa da kowa wanda za su karɓa. Kuma muna shaida ma al'ummar jihar Zamfara da iyaye da maga'isa da masu ɗaliban waɗanda suka ƙara karatu cewa wannan takardu na shaida da za a ba su, to kamar yadda dai mai daraja gwamna Dauda Lawal ya umarta, za a bayar da su ne kyauta, ba za a anshi kuɗi ga hannun kowa ba. Da haka idan har akwai wani wanda ya zo ce ba za a ba shi sakamakon a takardar shi ba, shahadar shi ba, sai ya ba da kuɗi, to ya kawo rahoto gare mu, mu kuma za mu ɗauki mataki akan wannan in Allah ya so ya yarda. Da haka muke nuna godiya ta musamman ga mai daraja gwamna akan wannan namijin aiki da yi, kuma da tabbata mishi cewa mu a nan ma'aikatar ilimi, kimiyya da ƙere-ƙere ta jihar Zamfara za mu ci gaba da aiki tukuru, za mu ci gaba da aiki gadan-gadan, mu tabbatar da cewa mun mara mishi baya domin cimma wa'annan ƙudurora nashi da ya sa a gaba na ganin cewa an samu ingantaccen ci gaba a jihar Zamfara ba tare da wata tangarɗa ba. Matsayinmu na jagorori a wannan ma'aikata shine mu tabbatar da cewa ilimi ya samu ingantuwa, ya samu samuwa ga dukkan wani ɗan jihar Zamfara, yana cewa dukkan 'ya'yan da namu na jihar Zamfara suna iya shiga ko'ina, a yi gwagwagwa da su, a goga kafaɗa da kafaɗa da su harka ta ilimi, wanda za a gane cewa jihar Zamfara ba a baya take ba akan harkar ilimi. Muna godiya gare shi, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala da ya bashi ƙwarin gwiwa da jajircewa akan wannan namijin aiki da yake yi.